Shine in tsaya a Madina gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato an ce gaban Annabi, ko in kasance a cikin birnin Madina, ko kuma in ji ni a daidai yadda saitan koriyar kubba take, ko kuma in ganni a muwajaha. Wannan ita ce kasidu na kusan na uku ko na huɗu wanda na rubuta ta a cikin Rauda. Wannan bara November na shiga na rubuta wani sunan kasidan, wato tsarabar Madina, wanda ake kiranta da Raudan ma gaba ɗaya. Abubuwan da suka faru a wajen maulidin da muka gabatar a Madina shi na zo na karanta, wanda cikin laɗifin Allah da kuma hukunci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, don har na bar Makka ma na koma na bar Madina na koma Makka, sai wani sababi ya dawo, na ji zuciya na ba ta iya nutsuwa ba, sai na sake dawo Madina bayan na sake umarana. Na dawo sai na kasance ɗaya daga cikin wanda suka kwana a cikin masallaci. Mafi yawanci mata ana barin su a baya, kamar yadda nake gaya ma cewa shine mafi yawancin tambayan da aka fi yawan akan ɓangaren sada zumunta. Sai ga an ce a'a ma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su cancanci a ce a yi shi ba. To sai muka duba wannan janibin, matuƙar idan dai har mawaƙin Annabi na ɗaukan wannan abin addini ne, to kuma addinin nan maza da mata aka saukarwa, to sai ya zanto cewa kana gadaran cewa ai akwai sahabban Annabi dukkansu gabaki ɗaya, tun daga Sayyidina Abubakar Siddiq har ya zuwa kansu Harsanu su Ka'abu, dukkansu masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yaba Annabi a gabansa ya yi farin ciki.
Shin me ke ƙara maka ƙwarin gwiwa a cikin wannan harka ta yabo?
Na ga mawaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ci gaba. Ko wannan zuwa na ɗin, na roƙi shugaba sallallahu alaihi wasallam, na yi ɗawafi a kona kiran da ake kiransa Muntazam. Wannan wani tsakanin Hajar Aswad ne da ƙofar ɗakin Ka'aba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana sabbinsa cewa idan ka tsaya ana duk abin da ka roƙa Allah zai amsa.
Taurarin yabo ne. Shirin taurarin